Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannun ku da sake kasancewa da mu a cikin sabon labarinmu mai suna Soyayyar Gaskiya. Na ƙwararriyar marubuciyar nan mai suna Mugirat Musa, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. Bismillahirrahmanirrahim. A cikin wani tangamaimin gida ne, girmansa ya kai wata anguwa guda. Gidan ya haɗu iya haɗuwa, ya tsaru fiye da tunanin mai karatu. Daga ganin gidan, ka san mallakinsa shahararren mai kuɗi ne ko wani babban ɗan kasuwa da ya shahara a cikin sana'arsa. Tsarin gidan gaba ɗayansa tsarin Turawa ne, domin flowers ne kewaye a cikin gidan, ga kuma gardens a wani ɓangare daban. Ga kuma swimming pool a gefe, ba ƙarya, tsarin gidan yayi, gidan ya haɗu sosai. Na ƙara gaba domin ba zan iya lissafa muku abubuwan gaba ɗaya ba, saboda wasu kayayyakin ni ma ban san su ba. Na nufi cikin gidan kai tsaye, ina shiga cikin falon, wow, subhanallah. Sai da zuciyata ta buga da ƙarfi saboda haɗuwar falon ya wuce duk in misalta muku. Aljannar duniya kenan. Domin kuwa duk wani abun jin daɗi da more rayuwa, to mallakin gidan ya mallake sa, babu ne kawai babu a cikin gidan. Tsayawa na yi, na saki baki da hanci ina kallon falon. Ni Mugirat, kun san abunka da ɗan ƙauye, duk yanda aka yi sai ya baka kunya. Ina kallon komai a cikin falon ina taɓe-taɓe, shafi nan, duba can, har na hango wani ɗaki. Wanda idan zaka shiga cikinsa sai ka taka stairs sannan ka hau. Ai kuwa ban tsaya ɓata lokaci ba, na hau matattakalan domin in ganar wa idona abin da yake cikin ɗakin. Ina afkawa a cikin room ɗin sai da numfashi na ya kusa ɗaukewa akan abin da na gani. Na ce, tsarki ya tabbata ga Allah Ubangijin talikai wanda ya halicci wannan kyakkyawan sura. Wani saurayi ne na gani cikin room ɗin wanda ba zai wuce shekara 29 ba a duniya. Chocolate color ne mai kyakkyawan saje a fuskarsa, yana da dogon hanci kamar biro, ga kuma ƙaramin bakinsa da yake ɗauke da ƙananan haƙwara. A gefe yana da beauty point wanda yake ƙara bayyana da tsatsan kyawun halittar da Allah Ubangiji ya bashi. Jin daɗi da hutu sun ƙara haskaka kalar fatansa. Zaune yake saman gadonsa yana zubar da hawaye, hannunsa riƙe da hoto yana kallo yana hawaye. Na yi duba zuwa ga picture ɗin da ke hannunsa, hoton wata budurwa ce kyakkyawan gaske, yarinya mai saurin shiga rai. Ga ta da kyawun sura, tana kama da Larabawa saboda gaskiya tana da kyau matuƙa. Na sake kallon saurayin domin in gane wa ya fi wani kyau a cikinsu, amma sai na kasa saboda dukkansu ba baya ba wajen kyawun halitta. Babu abin da budurwan za ta gwada mishi sai hasken fata. Picture ɗin yake kallo yana hawaye yana cewa, "Hinat, why you don't love me? Ban cancanci na kasance masoyinki ba ne? Me yasa kika tsane ni? Me yasa ba kya so na kasance uban ƴaƴanki? Ke ce rayuwata, ke ce farin ciki na. Na so ki tun kina jaririyarki, tun kafin ki zama mutum kamar kowa, ki san me so. Amma san da nake miki bai min amfani ba saboda kin nuna min ba ni ne zaɓin ranki ba. Ki sani, ina son ki, ina son ki Rahinat. Ko da a kullum safiya za ki dinga yanka naman jikina ne, ina son ki. Ina son ki ko da a koyaushe za ki dinga wulaƙanta ni. Na san har abada ba za ki samu mai miki soyayyan gaskiya ba kamar ni Majid. Son ki ya riga ya mamaye zuciyata, ya bi jini da jijiyoyin jikina, ya garwaye ko ina a sassan jikina. Fitar da son ki a zuciyata da rayuwata tamkar azarar rai ne daga jikin ɗan adam. Kenan fitar da shi abu ne mai matuƙar wahala a gurina." Yana kawo ƙarshen maganarsa ya sake fashewa da wani kuka mai matuƙar ban tausayi ga mai sauraro. Turo ƙofan ɗakin da aka yi ne ya sa Majid ɗago idanunsa waɗanda suka yi jajir saboda kuka. Abokinsa ne Kamal ya shigo cikin sanyin jiki da tausayin abokinsa. Yana shigowa ya zauna kusa da Majid yana masa kallon tausayawa, ya sa hannu ya amshi picture ɗin Hinat ya ajiye a gefe, sannan ya buɗe baki ya ce, "I'm so sorry Majid, ka yi haƙuri akan irin wulaƙancin da Hinat take yi maka. Duk abin da take yi maka wata rana za ta daina, ka san yarinya ce ƙarama. An riga an yi muku engagement tun da daɗewa, to me abin damuwa ana? Ko da ta nuna a yanzu ba ta son ka, to babu yanda za ta yi domin iyayenku aminan juna ne. Kuma ba mutanen banza ba ne da za su yi magana sannan su canja ta, saboda haka ya kamata ka rage nuna mata ƙauna da soyayya sosai. Maybe dalilin haka zai sa ta rage wulaƙancin take maka." Majid ya ɗago jajayen idanunsa, muryarsa har rawa take ya ce, "Ba zan iya ba Kamal, sanda nake yi Hinat ya wuce tunaninka. Ba zan taɓa iya share ta ba na wani lokaci, domin na san Allah ya jarabce ni da matsanancin soyayyarta a zuciyata. Duk numfashin da yake fita daga cikin jikina, to ka sani son ta ƙaruwa yake a cikin rayuwata. Ban san wani irin so nake yi mata ba. Idan ta ce ba za ta aure ni ba, ban san yadda rayuwata za ta kasance ba. Na san mutuwa zan yi lokacin." Kamal ya ce, "Na ji friend, amma dan Allah ka rage yawan tunanin nan domin kada ka kamu da wani ciwon.
Duk tsanani yana tare da sauƙi. Insha Allahu kai ne mijin Hinat. Saboda haka, stop worrying yourself, you will get her soon. Majid ya yi murmushin da bai kai zuci ba sannan ya ce, Allah ya sa abokina, amma kuwa da na fi kowa farin ciki a duniya, domin na samu abu mafi daraja da tsada a rayuwata. Tabbas, za ka samu abin da kake so, kake muradi ya kasance abokiyar rayuwarka. Saboda haka, zan taya ka da addu'a kan Allah Ubangiji ya baka cikan burinka, in ji Kamal cikin tausayawa da ƙaunar abokinsa. Insha Allahu, ni ma zan ƙara dagewa da yawan addu'a. Allah ya mallaka min ita a matsayin matata, cewar Majid cike da sanyin jiki. Kamal ya ce amin, amma tashi kai wanka sai mu fita. Akwai wani wajen da nake so ka raka ni, friend. Okay, ba matsala. Kamal, ko dai wurinta za mu je ne? In ji Majid cike da zolayar Kamal ɗin. Kamal ya harare sa da wasa sannan ya ce, wurin wa? Kai dai baka da mantuwa a gaskiya. Ai to in dai Farida ce, ba ni take so ba, kai take so Majid. Saboda haka, ka daina zolaya ta akan maganarta. Majid ya miƙe tsaye ya ce, kaga, ka daina min maganar Farida domin ni ba ita ce zaɓin zuciyata ba. Hinat ce nake so, nake muradi. Yana gama faɗar wannan magana ya shige cikin toilet domin ya yi wanka. Kamal ya bushe da dariyan keta sannan ya ce, Mai kukan so na Farida ba da kanka asare, mai yawan ƴan mata, ga farin jini, amma ga shi soyayyar mace guda tak ta wahalar da shi har da hawaye kamar mace. Kamal ya kunna TV show yana kallo cikin nutsuwa. Shi kuma Majid ya jima sosai a cikin toilet yana wanka. Bayan wani lokaci kaɗan sai gashi ya fito da towel ɗaure a jikinsa, ga wani a saman kansa yana share ruwan da ke jikinsa. Yana fitowa ya shafa lotion mai ƙamshi, ya ɗauko mayuka ya shafa a saman sumarsa kala-kala iri-iri kamar mace. Cikin nutsuwa da sanyin hali yake gudanar da komai nashi. Kamal kallon Majid kawai yake yi yana murmushi. Shi kuma Majid idan ya ga sun haɗa idanu sai ya jefe sa da harara. Murmushi kawai Kamal zai yi ya kawar da kansa ya ci gaba da kallonsa. Majid ya ci gaba da shafe-shafensa cikin nutsuwa da kilas. Bayan ya gama shafe-shafensa ne ya ɗauko wata farar shadda. Shaddar tasa gezina ce wacce akalla za ta kai kimanin 200,000. Ya sanya tare da feshe jikinsa da turaruka kala-kala masu tsada. Yana gama shiryawa ya sanya hula da agogonsa sannan ya juyo setina. Ba a cewa komai, domin kuwa a gaskiya Majid ya haɗu fiye da tunaninku. Domin komai nashi daban yake, saboda na san ko namiji ya kalle sa sai ya sake kallonsa. Saboda tsananin kyawu na halittarsa. Yana gama shiryawa ya sanar da Kamal, shi ma ya kashe kallon da yake yi suka fita daga cikin room ɗin tare da kulle ƙofar. Rahinat ce zaune a ɗaki ita da babbar ƙawarta Rabi'a. Suna wani assignment da aka ba su a school ɗinsu, cike da matuƙar nutsuwa da kwanciyar hankali. Can dai Rabi ta buɗe baki ta ce, Hinat, wai ina ya Majid ya shiga ne? Kwana biyu na daina ganin sa kwata-kwata wallahi. Hinat ta ɗago da dadarin idanunta masu matuƙar haske tamkar madara. Ta ce cikin zazzaƙan muryanta kamar an busa sarewa. Ke ya Majid ya dama ba ni ba. Ke baki da aiki sai ki dinga yin maganarsa? Ke kin san ba san shi nake yi ba. Ta ce cike da jin haushin maganar Rabi'a. Rabi'a ta ce, ni kuwa Hinat rayuwarki tana bani mamaki sosai wallahi. Ai wanda ya ce yana son ka ya gama maka komai ko da a ce bai baka komai ba. Saboda haka ki je ki yi nazari da tunani akan irin soyayyar da Majid yake miki da kuma wanda Bello yake miki domin ki gane wa yake miki soyayyar gaskiya. Dakata Rabi'atul Adawiya. Wai ina ruwanki da rayuwata ne da zaki so kullum kullum kina yi min maganar ya Majid ne? Ana so dole ne? Shin ko siyan ki yayi ne? Abubuwan da yake min gaskiya bana jin daɗi sosai wallahi. In ji Hinat. Rabi'a ta dubi Rahinat ta ce, gaskiya nake gaya miki Hinat, ya kamata ki san me son ki da gaskiya, ki kuma san me son ki da ƙarya. Sannan kada ki yi wasa da damar ki, domin ba lalle ba ne nan gaba ki ƙara samun wata damar ba. Hinat ta ji haushin maganar Rabi'a sosai, ta banka mata harara sannan ta ce, bari in gaya miki gaskiya, Rabi. Bello ba mayaudari ba ne, soyayyar gaskiya yake min, sannan ba za ki iya cusa min son wanda ba na ra'ayi ba. Bello shi nake so, saboda shi ne zaɓin raina. Duk wani mai kushe da hassada sai dai yayi ya bari ya gan mu tare daren. Ya Majid kuma ɗan uwa na ɗauke sa ba masoyi ba. Ba zan daina faɗa miki gaskiya ba Hinat, ko da kuwa za ki ji haushi ki zage ni. Sannan ba na miki bakin ciki ko kushe a soyayyarki da Bello. Amma ina so ki kaucewa afkawa cikin mummunar soyayyar Bello, domin gudun faɗawa makauniyar soyayya. Cewar Rabi cike da tausasa muryarta. Hinat ta ce cikin hargowa kamar ba ita ba. Enough is enough. You are disturbing my life, Rabi'a. Me kika ɗauke ni ne? Na sha gaya miki ki daina shiga sabgar da ba taki ba. Komai zai same ni, babu abin da ya dame ki. Ni ce da rayuwata. Ni ce zan yi zaman aure ba ke ba. Wai me yasa kike neman takurawa rayuwata ne? Ya zama dole in sanar da ke gaskiya. Duk abin da ya shafe ki ya shafe ni, Hinat. Dama ita gaskiya ɗaci ne gare ta. Kuma ki ji tsoron Allah, ki daina yi wa ya Majid wulakanci.
Saboda komai kauce-kaucenki, idan Allah ya kaddari aurenku babu mahani sai ya aure ki. Ina jiye miki ranar da zaki yi nadama akan irin abubuwan da kike masa marasa kyawu, in ji Rabi'atu. Rahinat ta ce, tun yanzu ki je ki sa ɗaura aure na da ya Majid, sannan na san kin cika mai ƙaunarsa. Dama na gano ba san alaƙar mu kike da Bello ba, saboda haka da ki ƙaunace shi da ki ƙi shi duk ɗaya ne a gurina, domin ina son abina. Rabi'atu ta miƙe tsaye ta ce, wannan ke shafa ba ni ba Hinat, idan ana zuga ki ne kina yi wa ya Majid wulaƙanci da rainin wayo, to ki ci gaba da biye wasu Shema'u suna miki wayo. Ba dai dan son ci gaban ki suke yi ba, kin ga tafiya ta gida sai an jima. Tana gama faɗar wannan maganar ta ɗauki handbag ɗinta ta rataya, ta buɗe ƙofar room ɗin ta yi wucewarta cike da jin haushin Hinat sosai. Hinat ta ja dogon ajiyan zuciya sannan ta ce, Rabi'atu tana da matsala sosai wallahi. Wai ita a dole sai na so ya Majid, ni kuma kwata-kwata baya cikin tsarina da ra'ayina. Ko ya take so in yi ne? In so wanda zuciyata bata aminta da shi ba kenan? Masu sauraro, zan so ku biyo ni domin mu ga yadda za ta kasance wannan soyayya tasu. Za ta so shin ko kuma Bellon nata za ta bi? Domin jin yadda za ta kaya, mu haɗu da ku a gobe da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ina godiya matuƙa da kasancewanku a tashar mu ta Ash Multimedia, sai zuwa gobe insha Allah. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.